Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da abu mara daɗi da ya faru a jihar Katsina. 'Yan ta'adda suka kai farmaki a daidai lokacin da ake gudanar da duba marasa lafiya. Kowa riga ya san cewa asibiti guri ne da ya tattaro mutane masu rauni, ko dai marasa lafiya waɗanda suke masu abin hannu ko ma talakawa. Galibi irin waɗannan asibitocin na asibiti na gwamnati za ka je ka tadda 90% talakawa ne waɗanda suka rasa yadda za su yi. Masu ɗan dama-dama ma ba sa zuwa asibitocin gwamnati, suna tafiya asibitin kuɗi ne. To irin wannan asibitin da ya tattara talakawa masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ba su da kuɗin da za su iya ɗaukar nauyin kula da lafiyarsu, sai ɗan abin da ba a rasa ba, suke kwance a cikin wannan asibiti. Nan gurin 'yan ta'adda suka zaɓa su kai farmaki, su yi awon gaba da mutane, su aikata abin da suka aikata. Daidai da abin da Sahara Reporters ta wallafa, waɗannan 'yan ta'adda sun je a daidai lokacin da wani likita mai suna ainihin wato Dr. Murtala Sale yake gudanar da aiki, ta yiwu tiyata ake, ta yiwu duba marasa lafiya ke. A daidai wannan lokacin 'yan ta'addar suka danna kai cikin wannan asibiti. Dole shigowa irin wannan za ta tashi hankali, za ta tada hankalin mutane da ke cikin wannan asibiti. Dole ne mai guduwa zai ƙoƙarin ya gudu, mai ɓuya zai yi ƙoƙarin ya ɓuya. Ta yi wani zai kira wani a waya ya sanar da shi, shi kansa likita abu ya zo da ƙaddara da an samu wani ya sanar da shi da gaggawa ya nemi mafita, kuma ta yiwu ma likitan ya yi ƙoƙarin ɓuya suka zaƙulo shi. To dai a cikin yanayi na aiki suka shiga cikin wannan asibiti inda suka fara mai kan uwa da wabi. Kamar da kuka sani, haka ɗabi'a su take, duk lokacin da suka zo za su yi wani farmaki sai sun yi ta'addanci akan wanda ma ba shine wanda suka nufata ba, don su razana mutane, kowa ya ta kansa. Su ka security na bakin ƙofa dama an fi ƙarfin su. Suka kutsa cikin wannan asibiti kai tsaye suka je. Laifi na farko da suka fara aikatawa bayan firgita mutanen asibiti shine kashe babban likitan shi Dr. Murtala, wanda an ce yana ɗaya daga cikin mafi hazaƙar ɗalibai da suka fito daga Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, ABU Zaria. Sun halaka shi har lahira a daidai lokacin da al'ummar ƙaramar hukumar Kankara ke buƙatar iliminsa da ƙwarewarsa. Suka harbe shi, kamar yadda rahotanni suka nuna sun harbe Dr. Murtala. Allahu a'lam, ba mu ji daga bakin tsaro ba, amma da ba mu ji daga wata majiya ta jami'an tsaro ba. To amma da haka dai rahotannin suke nunawa cewa sun halaka shi Dr. Murtala har lahira. Bayan nan sai suka bibi marasa lafiya, suka zaɓo waɗanda suke so su sata, inda suka yi awon gaba da mutum biyar. Kamar da rahotannin suka nuna, mutum biyar ne suka sace su waɗannan 'yan bindiga. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan a cikin shi akwai abubuwan lura da yawa. Abu na farko shine yadda 'yan ta'adda suke da tsaurin kai, za su fito daga jeji su kutsa cikin ƙaramar hukuma mai zaman kanta. Tun daga lokacin da waɗannan 'yan ta'adda suka taho suke tunkaro wannan guri, kamar da muka faɗa, abu ne mai sauƙi a samu bayanai dandanan a asibitin, a sanar lokacin nan da na waya cewa an hango 'yan bindiga sun tunkaro wannan yankin. Kenta ma daga sanda suka shigo garin ya zamanto cewa ko ina na garin ya ɗauka don kowa ya san menene mafita. To amma suka shigo, na ɗaya kenan. Na biyu, ba su samu turjiya daga wasu jami'an tsaro na soji ko na 'yan sanda ba, kamar da rahoton ya nuna, har suka kutsa cikin wannan asibiti. Abin lura na biyu, bayan sun kutsa cikin asibitin sun kama mutum biyar, sun kashe babban likita Dr. Murtala. Idan muka nazarci abin, zamu ga cewa waɗannan mutane guda biyar ba zai a ce cikin asibitin su ne kaɗai mutanen da ke asibitin ba. Abu ne sananne, duk lokacin da kaga ɗan bindiga ya je zai yi garkuwa da mutane, dole zai yi ƙoƙari ya kama wanda ya fi sa rai, matuƙar a cikin jama'a ne. Zai kama wanda ya fi sa rai zai samu wani abin duniya, ko dai a wajen wannan ko a wajen wani nashi. To asibiti ne na talakawa. To da wannan aka gane cewa shiryowa akai, an shiryo dama waɗannan marasa lafiyar za a kwashe su. Sannan wannan likita an halaka shi ko dai saboda wasu dalilai na ya zai iya gane wani a cikin bandits, ko kuma shi ma ɗin an shirya a halaka shi tun farko. To sun halaka likita, sun kwashi waɗannan mutane. To tun da zaɓo su aka yi, ga dukkan alamu tsarowa aka yi su za a ɗauka. Wannan ya nuna cewa kenan da suka shiga asibitin dole za su nemo gurin da waɗannan marasa lafiya suke, wanda hakan zai bada jinkiri na kasancewarsu a cikin asibitin. Amma har suka gama zaɓo waɗannan marasa lafiya, suka nemo gadajensu, suka nemi wani likita suka kashe, suka fito daga cikin asibitin.
A lokacin da suke wannan operation a cikin wannan asibiti, ba zai yiwu a ce rahotanni ba za su yawo a hannun jami'an tsaro ba cewa ga inda waɗannan mutane suka kutsa, amma ba a samu wani jami'in soja ko na ɗan sanda ba, daidai da yadda rahoton yake nunawa, wanda ya zo ya yi musu turjiya ya sha gabansu har suka fito. Bayan fitowarsu daga asibitin, za su zaɓi hanyar da za su koma ne, dole za su nemi titin da za su bi, ko da kutse za su yi ta cikin unguwa, dole dai hanya za su nema. To ya aka yi suka fito daga cikin wannan asibiti suka zaɓi titin da suka ga ya dace ko unguwar da suka ga za su iya kutsawa, ƙarshe suka sha da waɗannan mutane ba tare da mun ji an kamo su ba? Sai dai daga baya mun ji wasu rahotanni na cewa an ba da umarni jami'an tsaro su bi sawun waɗannan 'yan ta'adda. To idan muka nazarci wannan a hankalce, za mu ga cewa hakika waɗannan 'yan bindiga da suka shigo cikin wannan guri, ba zai taɓa yiwuwa a ce jami'an tsaro bayan shigowarsu su kasa sanin sun shigo ba. To me ya hana jami'an tsaro su kai musu farmaki? Amsar a fili take. A kullum ƙorafin da jami'an tsaro suke yi, 'yan ta'adda sukan zo ɗauke da makaman da sun fi nasu, ɗaya kenan. Na biyu, sukan zo da adadi mai yawa wanda ya ɗara nasu. Za su iya yin gangami aƙalla mutum 300 su shigo gari. Mashin 300, kowane mashin yana ɗauke da goyon mutum uku, ɗauke da muggan makamai AK-47, yayin da wani ɗan sandan ma bindigar da take hannunsa harbi ka ruga ce. Haka za su zo su yi irin waɗannan ayyukan na ta'addanci. Mutanen da suka fi ku ƙarfin makamai kuma suka fi ku yawa, wanda a ƙananan hukumomi daga cikin ƙorafin da ake, 'yan sandan da ake ajiyewa adadin su ba shi da yawa. Adadi ne da baya iya kai adadin mutum 50, adadi ne 'yan tsirari 'yan ƙil. To ya kake gani ma mu kaddara a wannan ƙaramar hukuma an ajiye 'yan sanda 50 ne, wanda wasu na cewa duka mutum 20 ne ake ajiyewa ko 25, na dai manta. To a kaddara mutum 'yan sanda 50 aka ajiye, kai kaddara ma 'yan sanda 100 ne. To sai aka ce kuma ga tawagar 'yan ta'adda ɗauke da muggan makaman da suka fi nasu sun shigo, kuma su 100, aƙalla su 500 'yan ta'addar ko su 600, domin in muka ce mutum 300 akan babur 300, duk babur ɗaya da goyon mutum uku, aƙalla sukan kai su 900 kenan. In suka tashi wannan aiki, jama'a ce mai yawa za ka gansu iya ganinka. To wannan yana cikin dalilan da suka sa in suka tashi zuwa, jami'an tsaro ba sa iya tunkara su. Idan ma kuma adadi ne kalilan ya zo ya wannan aika-aika ya tafi, to ba shakka miyagun makaman da ke hannun 'yan ta'addar sun isa su ba jami'an tsaro ainihin wato tsoro na ba za su iya tunkara su ba. Wannan kuma ba bakon abu ne da ya faru a jihar Katsina ba, a Kankara, a'a, duk inda aka je aka saci mata a makarantu waɗanda aka yi ta surutu a Najeriya, a Niger ne ko a Zamfara ɗin ne, wannan Maiduguri ne, duka waɗannan yankuna zaka je ka tarar, irin su Kebbi, duk guraren da wannan sata ta faru, har da Katsina ɗin, zaka je ka tarar wato wannan shine dalilin. Waɗannan 'yan ta'adda suna ɗauke da makamai masu ƙarfi waɗanda suka fi ƙarfin na jami'an tsaro. Abin takaici, ƙasar da take fama da wannan matsala ɗin, a wannan yanayin da muke ciki, sau da yawa sai kaga an samu wani bature mai jan kunne shi yake ba da horo ga irin waɗannan bandit, ko a samu makaman da ake tsinta a wajen 'yan ta'adda, wasu makamai ne ma da ake ganin kamar daga hannun wasu jami'an tsaro suke fitowa. Ba da jimawa ba muka ji ƙorafin da gwamnati ta yi cewa ana zargin, ina ji waye wannan ƙorafin, Alhaji Nuhu Ribadu, da ba da jimawa ba, cewa wasu makaman da ake samu hannun 'yan ta'adda sai ga na jami'an tsaro ne, na gwamnati ne. Akwai ban tsoro a cikin wannan, wanda ai haka yake baka hasken akwai wasu maciya amana a cikin jami'an. Kwanan nan aka kama soja, mun ga hotonsa yana yawo, gashi nan zai je kaiwa 'yan bindiga makamai, soja ne. To kaga irin wannan yana nuna maka cewa matsalar tsaron Najeriya matsala ce ba ƙarama ba. Matsala ce da ɗan Najeriya yake kallonta abu mai sauƙi, amma abu ne ba ƙarami ba. Ta cancanci ɗan Najeriya ya ta addu'a, yana kuka, yana gaya wa Allah. Ta cancanci ɗan Najeriya ya fito ya nuna damuwarsa a kai ta kowace fuska. Ita kanta gwamnati, ɗan Najeriya mata matsin lamba ta hanyar da doka ta tanada domin gwamnatin ta yaƙi abin da gasken gaske. To da wannan ne wasu cikin malamai suke ganin hanyar da za a iya magance wannan matsala shine a yi sulhu da 'yan bindiga. Suna ganin cewa waɗanda suke yin wannan abun a yi sulhu da su. Sai dai kullum ana faɗi, mutumin da ya saba samun kuɗi ta wata hanya, ta wace hanya za ka iya yin sulhu da shi? Su fa sana'a suka ɗauka, domin duk wanda suka garkuwa da shi kuɗi suke cewa a basu. Duk mutumin da ya saba samun kuɗi ya kama mutane, ba zai saki mutum ba sai an bashi miliyan kaza, misali a basu miliyan 20 ko 50 akan wani mutum, ko su ce ma sai an basu miliyan 100, in ba haka ba za su kashe mutane. Nawa kake tunani gwamnati za ta iya ba waɗannan mutanen ta gamsar da su su ƙoshi har su yadda su ajiye makami a zauna lafiya? Sannan iyayen gidan nasu da suke ɗaure musu gindi, nawa aka ke tunani za a ba su?
Sannan dukkan wasu hanyoyi da ya kamata gwamnati ta bi domin sanin su waye ke ɗaure musu gindi, ai gwamnati tana da hanyoyin. Me yasa gwamnati ba za ta bi hanyoyin ba ta kama waɗanda su ne manyan kartagai ɗin? Matuƙar gwamnati ta kama su, ina ganin shikenan an kawo ƙarshen fitina. Idan kuma sulhun ake so a yi da 'yan bindiga, ana ganin shine mafita, to a fito a yi sulhun nan man da gaske, a shelantawa dukkan wani ɗan ta'adda ya zo ya ajiye makaminsa, ya aminta, ga kuma abin da gwamnati za ta yi masa. Ko ta kira manya-manyan su, duk wata ƙungiya ta 'yan ta'adda ta zauna da manyan su su tattauna akan cewa wannan abin da kuke ya ishe mu a ƙasa, yaran ku suke kaza, mun san ku kuke yi. Lallai lallai ne ku sa yaran ku su ajiye makamai, ku faɗi buƙatunku a biya muku. Gwamnati ta gwada haka ma in wannan shine mafita. To amma ni abin da nake kalubalanta shine, tun daga lokacin da ake yaƙi da ta'addanci a ƙasar nan, za ka ga ana ta fitar da maƙudan kuɗaɗe ana siyan makamai, ana ta siyo jiragen yaƙi, amma gobe sai ka ji 'yan ta'adda sun kai hari. Sannan kuma ita kanta wannan maganar sulhun, masu malaman da suke kira da ayi kira suke daɗa yi cewa ya kamata a yi sulhu da 'yan bindiga. To amma wani sulhun aka yi? Na'am, kwanan nan mun ga an yi a Kaduna, kuma ya haifi ɗa mai ido. Mun ga cewa a jihar Kaduna an yi sulhu, Alhaji Sanata Uba Sani ya yi sulhu da 'yan bindiga na Kaduna, yankin Birnin Gwari, har an samu aminci, an samu tsaro a yankin, kasuwanni ma an buɗe. To kaga idan haka ne kenan akwai alheri a cikin sulhun, gwamnati ta zauna ta yi sulhu da waɗannan 'yan bindiga. Ta duk wanda yake addabar mutane a kira su, a zauna da su, a magance matsalar. Wannan waɗanda suka yadda a yi sulhu kenan. Waɗanda suka ƙi yadda, a raɓaɓɓake su da wuta, a kawo mana ƙarshen su, ƙasar mu ta zauna lafiya. Wannan wajibi ne akan gwamnati. Ba maganar cewa wani mutum da ake zargi na da mukami ko wani mutum da ake zargi ya taɓa riƙe mukami ba. Ai ko shugaban ƙasa ne yake da hannu a matsalar ta'addanci, ai ba abin da ya cancanta sama da a hukunta shi, ya kuma waninsa. Saboda ko shugaban ƙasa ba a zaɓe shi ba sai dan ya ba da tsaro ga al'umma, ya ainihin ba da tsaro ga dukiyar al'umma da komai na al'umma, ya sauke haƙuƙuwa da Ubangiji Subhanahu ta'ala ɗora akan shi na al'umma. To idan shugaban ƙasa shi kansa aka same shi da hannu ayyukan ta'addanci, akwai wanda ya fi cancanta a hukunta sama da shugaban ƙasa? To ya kuma wani wanda ba shi ba? Ya kuma wani wanda ba shi ba? To da wannan muke kira ga gwamnati, wacce muke kyautata zaton waɗanda aka bawa nauyin amanar tsaro, waɗanda suke da ruwa da tsaki, misali babban ministan tsaro, muna kyautata masa zato, da ƙaramin ministan tsaron, da ainihin wato mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, da ainihin wato shugaban kwamitin tsaro a majalisar dattawa. Duka waɗannan 'yan arewa ne, kuma mutane ne da muke ganin insha Allahu ta'ala in suka tsaya da gaske za su yaƙi da abin, Allah zai taimaka musu wajen su nasara. Da wannan muke ba su shawara su yi ƙoƙari su bi hanyoyin da suka dace da gaggawa domin kawo ƙarshen waɗannan abubuwa. Haka zalika abin da ya shafi gwamnoni waɗanda a jihohinsu waɗannan abubuwa suke faruwa, misali gwamnan Katsina, wanda har ƙungiyoyi na tsaro, amma har yanzu tsaron bai sami yadda ya kamata ba. Me zai hana ya amince a zo a yi da shi da na Zamfara da yake cewa bai yarda a yi sulhu da bandit ba? Me zai hana a jarraba wannan sulhun da ake ta faɗa a yi, a yi, a yi, a yi, in har za a yi da gaske? Ni kullum abin da nake cewa, in za a yi da gaske alheri ne, amma har gobe muna jin tsoron yaudara. Kullum a yi ta cewa za a yi sulhu, a yi sulhu, kuma ba a yi ba. Da haka muna kira ga waɗannan mahukunta dukansu, tsakanin gwamnoni da waɗannan hukumomi na tsaro, su yi haɗin gwiwa su zauna, manya-manyan dattawanmu na arewa, tsofaffin gwamnoninmu da masu cinmu na yanzu, kai da duk wani babban ɗan arewa, a yi taro na musamman, a tsaye da matsaya guda ɗaya wacce za ta kawo ƙarshen matsalar hare-haren ta'addanci a Najeriya. Sai dai kullum ina faɗi, irin waɗannan buƙatu ba za su cika ba sai in an yi da gaske, an cire yaudara da son zuciya da son abin duniya da son mulki, kuma sai an sa kishin ƙasa da kishin al'umma, sai kuma an ji tsoron Allah da gaske cewa wannan abin haƙƙi ne da Allah zai tambaye su ranar alƙiyama, sannan za su yi nasara. In kuwa ba kishin ƙasa ba tsoron Allah, to kawai mutum zai ke duba abin da yake zai samu ne, ko kuma matsalar da zai iya samu idan ya shiga cikin wannan tsare-tsare na kawo ƙarshen matsalolin ta'addanci. Don haka muna roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya sa saƙonmu ya kai gare su, ya ba su ikon aiki da waɗannan nasihohi da muka yi musu game da abin da Allah zai tsaye da su ya tambaye su ranar gobe alkiyama. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.